Ga Kaftan TV.
Ya kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki, da kuma gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin zai tattauna ne kai tsaye tare da Dr. Bature Abdulaziz ta manhajar Skype, wato a manhajar Skype, wato manhaja ce wadda ake iya tattaunawa da mutum a duk inda yake a faɗin duniya. A yanzu haka dai dakta yana zaune a gidansa da ke jihar Kano, inda mu kuma daga nan ofishinmu daga nan babban birnin tarayya Abuja za mu tattauna tare da dakta. Za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki, musamman kamar yadda aka jiyo gwamnoni suna ba da umarnin cewar kowa ya mallaki makami domin kare kansa daga afkawar 'yan bindiga, musamman waɗanda suke kawo hare-hare a ƙauyuka. Abin tambaya shine, shin a yanzu da kake cewa kowa ya mallaki bindiga domin ya kare kansa ko kuma makami, kowane irin makami, waɗannan makamai kuɗi ne ake buƙata a siye su, wanda kuma a yanzu a halin da ake ciki mutane nawa ne waɗannan ƙauyukan suka gagara samun cin abin da su ci? Mutane ba sa zuwa gona, kasuwa ta ƙi saboda jari ya karye. A matsayinka na gwamna, abu ne wanda ya rataya a wuyarka kare dukiyan 'yan ƙasa, kare jinanensu, mutuncinsu da dai duk abin da ya kamata. Duk gwamnan da zai fito ya ce wai 'yan ƙasa su fito su sayi makami domin kare kansu, wannan gwamna ya kamata ya yi murabus, domin babu batun magana wai a kare kai. In dai ka gagara kare al'umma, abinda kuma aka zaɓe ka dan shi, to kawai ka yi murabus, shi fi maka sauƙi. Waɗannan batutuwa su za mu tattauna a kansu. Ba ma yau tattaunawa ta musamman ce za mu yi ta a kai. Da haka nake fatan ku kasance da ba cikin tattauna ta muku da za mu kasance. Za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa. Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku cewa a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake kuma ya taka matakai daban-daban, kana kuma wato abubuwa za mu tattauna tare da Dakta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, dakta, barka da rana, barka da wannan lokaci.
Wallahi barkan ku dai gaba ɗaya 'yan Kaftan TV.
To.
To alhamdulillah, muna godiya tare da fatan dakta ya wuni cikin ƙoshin lafiya.
Wallahi sai mai Allah godiya, alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. To dakta, idan kana tare da mu a yau, maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, za mu tattauna batun tsaro da kuma tattalin arziki da kuma haɗin kan ƙasa, sai kuma batun ambaliyar ruwa da a yanzu haka jihar Borno ta tsinci kanta a cikin wani ibtila'i na wani yanayi da ba a saba ganinsa ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To ina ganin za mu kai ga dakta nan da ba jimawa ba saboda tangarɗa irin na na'urorin zamani da dai makamantansu. To dakta ina yana tare da mu, za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da na lissafo ɗin nan game da abin shafi tsaro, tattalin arziki, ambaliyar ruwa da al'ummar jihar Maiduguri suka wato tsinci kansu a halin yanzu. Dai suna can, wato wani dam ya balle, ga dai ruwa kamar da bakin kwarya ya mamaye su ta ko ta ina. Muna fata Allah ka mana shi da sauƙi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Yawwa, to dakta, da farko bari mu fara da harkar matsalar tsaro.
Masha Allah.
An jiyo gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda yana cewa kowa ya mallaki bindiga domin ya kare kansa daga 'yan fashin daji, 'yan bindiga da dai sauransu. Kafin Malam Dikko Radda ya yi wannan furuci, wanda ya gabace shi Malam Aminu Bello Masari shi ma ya taɓa yin wannan furuci ɗin. Abun tsoro a nan shine, ko kuma ayar tambaya shine, dakta, idan muka kalli yanayin yadda makamai suke a wasu ƙasashe da yadda suka bazu da yadda hankula bayan hankali ya kwanta kuma makamai suka gagara dawowa, sannan idan muka kalli jihar Katsina, shin gwamna Malam Dikko Radda ba shine wanda ya sha rantsuwar cewar zai kiyaye dukiya da wani ɗin al'ummomi ba? Amma dai ba za a ri dakta in ci masa albasa ba, a ba za a ri bakin dakta in ci masa albasa ba. Bari dakta ya mana fashin baki dangane da wannan sha'ani na matsalar tsaro da ya ci ya cewa musamman a yankin arewa maso yammaci, sannan kuma da batun bawa mutane dama su mallaki makami domin su kare kansu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina wa mai girma gwamnan jihar Katsina ta'aziyya na Hajiya Dada, mahaifiyar Umar Musa Yar'adua, mahaifiyar sanata a Abdulaziz. Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Ina jinjinawa gwamna na jihar Katsina saboda galibin maganganunsa suna fitowa daga ƙarfin shauƙi na tunkarar wa'annan abebai. Idan da zai san kaman gwamnatin tarayya za ta ƙara ƙarfin tunkarar su, kila ma watakila da bai faɗa haka ba. Amma shauƙin yana ganin gwamnati tana iya ƙoƙarinta, to da gwamnati za ta ba da alkawarin za ta ƙara ƙoƙari akan wanda take yi, shi ma da kansa zai a ce mutane su kare kansu, domin abin yana da fa'ida kuma yana da rashin fa'ida. Fa'ida ya yiwu yawan mutanen da mallaki makamai ya yi su fafaki wayannan mutane su nasara, kuma ya yiwu nasarar ta zo ba a ƙaramin lokaci ba, kuma kowa yana da bindiga. Idan yana da bindigar nan ba, yau abin da yake damun Amerika, su da ba masu cikin rigima irin wa'annan saboda mallakar bindiga. Sanda na fara zuwa Amerika muna ta mamaki, sai mu shiga wannan kanti mu taya wannan bindiga, yau kawai shekara 30 ko da wani abu. Don mu zo gida mu ta Allah ga bindiga kamar burodi a kanti ana sai da ita. Kaga irin abubuwan da yake tasowa a halin ma wasu jihohin sun haramta mallakan makami babu ka'ida.
Amma kaga abin da ke tasowa, masifar da take samu a Amerika, ko sati ba a yi ba, ko kwana 4 ba a yi ba, wani yaro ya shiga da bindiga ya fafaki makaranta guda, kuma kafin shi wani jajiya harba mutum shida a makaranta. A taƙaice dai ba sa yin sati 2, 3 baka je wani ya je ya buɗe wuta akan waɗansu ba. To wannan shi ne a rashin mallakar bindiga gun kowa rashin fa'ida, domin wani in ya dawo da ita, wani ba zai dawo da ita ba. Ka gani, wannan kenan. Kuma ya yiwu kowa ya mallaka, ya yi a yunkura ga baki ɗaya wayannan malamai na daji zama a ɗan sa abin ya sanyi, ko aka yi sa'a ma abin ya ƙare. Duk zai iya yiwa. Amma ni shawarar da nake gani ita ce mafi ƙarfi. Yadda gwamnatin tarayya lokacin Buhari aka tashi manyan kwamandoji suka koma Maiduguri da zama.
Sokoto.
Da suka koma Maiduguri. In kun kula, rigimar da take Maiduguri, zaman kwamandoji a can, shakka babu ta ragu, wato akalla ba ta fi 30 zuwa 40% ba, wato kashi 30 ko kashi 40 rigimar ta sauka. Kuma rigimar ta sauka, sojoji suna da hanya iri daban-daban ta cin yaƙi. Wani yaƙin ma, ko kuma jami'an tsaro, wani yaƙin ma ba sai da bindiga ba. Wani yaƙin farfaganda ce, wani yaƙin kuma cikin ku mayaƙan za a sa wa'ansu a cikin ku, su ma su je da zumma su ma mayaƙan ne. A gaban mayaƙan su nuna sun fi kowa rashin imani, amma kuma aikin da suke yi suna tunanin yaya za su kawo wani rauni da ƙarfi a cikin wayannan da ake rigima da su ba. Za ku ga faɗa ya kaure tsakanin 'yan ISWAP ne ko wace ce da Boko Haram. Yawa, faɗan nan da ya kaure, kar ka ce haka kawai faɗan ya kaure. In ta ɗauro, akwai mai kitso a cikin, akwai masu kitso a cikin su suka kitsa faɗan nan. In kun kula, wannan faɗa sai da ya tafi da ɗaya daga cikin shugabanni. Ɗaya daga cikin shugabannin da ya tafi, duk wani kwamandan da yake ji wani ne shi, zai yadda ya biyayya wajen wa'ancan tun da yake su suka kashe nasa, ko zai yadda ya koma cikin wayancan ya zama kurtu? Kun ga a nan ta aka raba kansu, fiye da mutum 10,000 suka zaɓi gwara su ba da kansu a wajen sojojin tarayya, sun bar su, ba za su yi aikin ba. Kaga an rage ƙarfin wa'ancan da suke haɗa ƙarfi, kuma kowa ya san an rage ƙarfinsu. A shekaru 2 zuwa 3 aka yi abin da ɗan sauƙi-sauƙi. Saboda haka da ake cewa jami'an tsaro za su koma Sokoto, jami'an tsaron ai daidai ne. Abin da duk ake nema dai sauƙi ake nema, abin ya ɗan lafa. Kuma kuna gani da suka ce za su koma Sokoton nan, sai da suka yi dabara suka zaga can gidan kashi, gidan ƙofa biyu ne. Akwai ƙofar da ake shigowa ta Nijar, akwai ƙofar da ake shigowa ta Najeriya. Sai da suka je suka kulle wancan ƙofar, kuma suka ce za su koma wancan gari. Saboda haka in suka koma can, za ga dabaru na yaƙi da kusa da ake, kusa da wurin da ake yaƙin, da manyan kwamandoji, da kuma mu 'yan Najeriya masu surutun sojoji su ƙara ƙoƙari, kuma jami'an tsaro su ƙara ƙoƙari. Mu nan muna ta musu addu'a, kuma muna ta zaɓar su ƙara ƙoƙari, su kuma suna can wajen ƙoƙarin. Za ka ga abin an samu sauƙinsa ya raba. Kawai dai ni inda mutane da ba za su yarda da ni ba, amma ra'ayina ne. Ni ra'ayina, duk 'yan bindigar da suka ce har da da an yi, waɗansu sun koma, waɗansu ba su koma ba. To in ni ra'ayina ne, duk tim ɗin da ya ce shi zai ya haɗa kai da gwamnati a zauna lafiya, to ai ba shigowa zai yi kamar wanda zai shiga kasuwa, ba wanda ya san ya shiga, ba wanda ya san ya fita ba. Sai ya shigo, an wanke shi, an ɗauraye shi, an goge shi, An tabbatar abu da yawa na tunaninsa an canja shi. Kuma ko ba komai, abin da yake riƙewa yana ta'addancin da shi, in uku gare shi, sai ya nuna biyu fa ya an karɓa an ajiye. Kuma biyun nan da za a karɓa a ajiye, da kuma yadda suke zuwa suna ba da kansu. So wanda ya ba da kansa kake karɓa, sai shekara 5 kuma ana gwabzawa ka kasa komai da shi. Amma in ka karɓe shi, illa iyaka kawai ka tsara yadda za ka kula da shi, yadda zai zama na ko da za a koma dai. A taƙaice, su waɗanda suka zauna an samu wato labarai, an samu ƙarin fasaha, an samu ƙarin yadda abin yake a daji, an samu bayanai masu yawa daga wajensu. To amma za ka ji waɗansu sun ɗau zafi sun ce dan me za a bar su, kuma an kai mai faɗar wannan, in ka ce ya je dajin ya kwana ɗaya ko ya kwana biyu, ruwa kawai zai dinga kai wa masu kula da dajin, ba zai iya ba, ba zai yi ba. Amma mutum yana zaune zai ce wallahi mu ba mu yadda ba, kaza kaza kaza. In ka ce masa da Allah da Annabi ka je ka kwan 7 a wurin nan, kai kar kai komai ma, kar ka dinga raba musu ruwa suna, ko ka dinga yi musu sannu ma, wallahi mutum ba zai je ba. In mai kuɗi ne mai magana, in mai wannan zance surutun, in ka ce masa a dukiyar da yake da ya ba da miliyan 200 ko 500 za a taimaka wancan abun, surutun kawai zai yi, ko addu'a ma ta ɗoro ba ya musu. To ni ra'ayina, in ni ne, duk kwamandan da ya yadda zai ba da kansa, to lalle in ni ne a karɓe shi. Illa iyaka in su 200 ne, ko wani za su zuke su koma ba su 100 ba. Wannan 100n da suke hannunku su ma za su iya zama masu taimakawa tsaro ko ta wani hanya. To ni ina ganin kaman a sojoji su koma Sokoto babban alheri ne. Kuma su waɗanda ake rigingimin nan da su, mune musu addu'a, kuma mune musu nasiha, kuma muna roƙon su da Allah dan Annabi, in an kai matsayar fahimtar juna da mutanen gwamnati da ku, kuma ku yi haƙuri. Najeriya da mu da ku ƙasanmu ce, waɗanda suke 'yan Najeriya a cikin ku. Yadda mutum yake zaune kowane irin matsayi gare shi, kuma kuna da irin wannan matsayin tun da ƙasanmu ce. Kuma mu da ku gaba ɗaya, wani abin ya taso wa ƙasanmu, wani abin ya taso wa ƙasanmu, mu da ku gaba ɗaya, mu da ku gaba ɗaya za mu iya shiga don mu kare ƙasanmu. Za mu iya shiga don mu kare ƙasanmu. Ƙasanmu ce. Saboda haka tunda an yi, an gwabza, an gwabza, an san mazaje ne ku, to ina roƙo a yi haƙuri, a zo kuma a zauna mu haɗu mu ga ya za a fahimci juna. Gwamnati ta sassauta, su kuma su aje komai nasu. Kuma wuraren da suke koke-koke su ba a sa su kaza ko ba a yi musu kaza, a yi musu makarantun, a san sa su a wuraren da za a sa su. Wanda yake kuka an kore masa shanu ma, in shanunsa 50 ne ko 20 a bashi. Kuma ana monitoring ɗinsa, ana kula da shi, kai sai da su ya wani abin da ni wannan ina ga kan tsaro, wannan abun ba abin da za a yi irin maimakon a zauna daga Abuja ana miƙa bayani, to gwara wanda abin ya shafa su tashi cancak su tafi inda abin yake. Kuma kamar yadda nace, gida gida ne mai ƙofa biyu, ɗaya ƙofa ta Nijar ce, ɗaya ƙofa ta Najeriya ce. Kwanan nan duk da rashin fahimtar da take a tsakanin Najeriya da Nijar, duk da dai rashin fahimtar a Nijar take, Najeriya kullum bata ɗauki wani zafi ko kuma wani zazzafan tunani akan Nijar ba. Ba za ka ji ɗan Najeriya yana zagin Nijar ba, ko ka ji ana maganganun Nijar ba. Kullum sai san su ma ake, san su ma muke. Amma su ma sun matsa wajen maganganu akan zagi shugabanninmu wanda bai kamata ba, su daina. Mu Najeriya 'yan uwansu ne, kuma mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tare aka san mu da su. In ka fara tun daga Gaya, kan bazance ne, daga nan har abin da ya haɗa tafkin Chadi, duk wani mutumin da yake a wajen, ƙabila da take a wajen, to wajen kamar ƙabilun aka raba biyu, waɗansu suna Najeriya, waɗansu suna Nijar, waɗansu daga nan har tafkin Chadi. Ka gani?
Saboda alaƙa ce mai kyau, mai ƙarfi. A su mutanen Nijar, kar dan abu da gwamnati ya taso su dinga yi wa Najeriya maganganu wanda alkaba'i iri daban ba daɗi. Tunda muna son su, muna ƙaunar su, kuma mu 'yan arewa mun ja mun da mun tubure, mun dage, muna nuna ƙaunar mu da Nijar, lalle ne sai an yi sha'ani da Nijar. To dan me muna arewa kuma suna ci gaba da zazzagin shugabanninmu? Ba daɗi. Saboda haka shugaba, ko Bahaushe ne, ko ɗan arewa ne, ko musulmi ne, ko ba musulmi ba ne, inda ya zama shugaban Najeriya, to zaginsa bai kamata ba. Illa iyaka in yana da laifi, ka faɗi laifin ta inda zai ji laifin, a jarida ko a talabijin ko a rediyo ko a wasiƙa ka rubuta, wanda ka san kana da shi zai kai wajensa, ka tura masa. Shi ne kawai abin akan tsaro, iya abin da zan iya faɗa ke.
Kwarai da gaske. Ga batun maganan matsalar tsaro kuma, bari mu kalli a batun da ake ganin cewar za a farfado da wato ƙungiyar wato dattijan arewa, wanda ake ganin cewar da shahararrun 'yan boko wanda suna ganin cewar a da can ya kamata a ce sun tsaya ma ita wannan yanki din, kasancewar irin yadda suka samu reno da horarwa da wasu ababe dai da yawan gaske, wanda ake ganin cewar tun irin su Dan Masanin Kano, irin su gasu nan wanda suka wuce, shahararrun 'yan boko, wanda a yanzu suna ganin cewa sun dawo domin ganin cewar sun tsaya sun tallafa ma ishi arewacin ƙasar nan, da ma fara tuntuɓan wasu sarakuna domin ganin cewar an samu haɗin kai, an ga menene matsalar nan ta arewacin Najeriya da kuma hanyoyin da za a iya lalubo su, inda ma har kusan wani ƙaula ana cewa an nemi ita ƙungiyar ta nemi yafiya na wato 'yan ƙasa, musamman 'yan arewa da dai makamantansu. Shin dakta, kana ganin cewar wannan haɗin kan da ake nema a yi da kuma ganin cewar an sanya matsalar arewan a gaba, musamman ganin cewar a Najeriya ita ce koma baya a yanzu, ga talauci, ga kuma yunwa, ga rashin tsaro, duk ya dabaibaye wannan yankin, ya ci ya cinyewa. Shin dakta, me zai iya cewa a daidai wannan lokaci?
To, a tambayar ka sai layi yake ɗan ɗaukewa, ban ji ta complete ba. Da Allah ko za ka maimaita? Yanzu na jin ka.
Na maganan da nake yi shine cewar shi a yanzu akwai batun maganan da ake na farfado da ƙungiyar dattijan arewa, irin shahararrun 'yan boko, tsofaffin 'yan boko, wanda tun wato a su lokacin da su Dan Masanin Kano suka wuce, a ga cewar an gagara samun jajirtattun 'yan boko wanda za su tsaya ma ita wannan yankin a dama da ita, a karɓo mata dukkanin wasu haƙoƙinta. Musamman za mu ga cewar yankin arewacin Najeriya an mata, an barta koma baya, irin akwai ga talauci ya mata katutuwa, ga rashin tsaro, ga yunwa, ga rashin ilimi, duka ya dabaibaye ita wannan yanki ɗin, wanda ake ganin cewar an fara ma tuntuɓan sarakuna domin ganin cewar a lalubo waɗannan matsalolin da kuma hanyoyin magance su. Me dakta zai iya cewa a daidai wannan gaba?
Gaskiya zan iya cewa abubuwa da yawa.
Na'am.
Amma waɗansu masu ji na, waɗansu ba su ji daɗin abun ba.
To.
Wato da 'yan boko na arewa da 'yan siyasa na arewa, waɗansu daga ciki mafiya yawansu sun ci amana arewa. Ni ba na cikin ra'ayin zagin shugabanni. Ni a waje na shugaba, ko shugaban 'yan dako ne, girma nake bashi. Ba na daga cikin masu ra'ayin zagin shugabanni. Amma da 'yan arewa 'yan boko, ba wayancan na farko na gaskiya ba, da 'yan siyasa, gaskiya ne waɗansu daga ciki sun ci amana arewa, kuma waɗansu daga ciki su suka dilmiye arewa a cikin wannan yanayi, yanayin da zai zama na cewar an ma rena arewacin Najeriya ga baki ɗaya. Wato bari mu fara da 'yan boko. Ɗan bokon arewa idan ya riga wasu fa, dan kan na kirki su ji haushi. Wasu 'yan boko arewan mutum ya samu wani dama, to damar da ya samu gani yake shi kaɗai ya samu, da shi da 'ya'yansa, abokansa ma sai daidai zai harka da su. Baya maganar local government ɗinsu, baya maganar state ɗin da ya samu damar a ciki, baya maganar ma arewa. Ai duk abin da yake samu a gabansa ake kalmashe mu, a gabansa ake danne mu.
Kuma suna cikin kowace gwamnati. In ka ce 'yan boko, ba ma aka ce 'yan siyasa, ai kaga gaba ɗaya su ɗin ma 'yan bokon ne. Ka gani? A ce haka ɗan siyasa idan ya ci siyasa, za ka ga sai kaɗan daga cikinsu su ne suke kulawa, su kula da ɗinsu, su kula da arewansu, kaɗan daga cikinsu. Amma kan arewa ba za ka ji sun haɗa kai sun rufa wa wata buƙata ba, ba za ka ji ba. Kawai kowanne sai dai ka gan shi ya jawo kwamban motoci, an sa riga a taƙaice kamar yadda nake sawa ta, ni ma ba na sa ko daura ba ta nake shirya nake sawa ta kan ne masu ta aika ma ka kake. Amma za ka ga gaba ɗaya mutum ya faru ya ƙare. Minista ne, ba zai bar wani tarihi ce minista an yi abu kaza, an yi abu kaza, ko ma ya zo ya kafa abin wayar da kan mutane a local government ɗinsu ko a jihar su, ko kuma ya zo ya wani aiki a aikace a local government ɗinsu ko jihar su, balle arewa. Za ka ga mutum har ya hau minista nan ya so. In sanata ne, sanatocinmu da muke arewa mun fi sanatocin kudu yawa. Sanatocin kudu in matsala ta taso kudu, a kudu maso yamma, za su haɗu kaf sai sun samu wannan dama da za ta subuce musu, sun tabbata ba ta subuce musu ba. Haka sanatocin kudu maso gabas. Amma sanatocin mu na arewa, ba ka ganin na yamma suna yi, ba ka ganin na gaba ɗin suna yi, ba ka ganin na central arewa suna yi. Za ka gan su kawai sai sharfoliyas ga a bawa tunanin ta ina na fito, ta local government kaza, ta state kaza, ta arewa na fito. Ba wanda yake tsayawa ya kera tunaninsa akan da me zai taimaka wa local government, state, arewarsa, babu, sai kaɗan daga cikinsu. Ba bakin ciki nake ba, duk abin da za a yi wa sanata ba bakin ciki nake ba, ina munna. Amma dai wannan abin tun daga sanatoci da aka fara yi na farko, ban san na farkon ba, ban san ko sun ɗan yi dama dama ba, amma idan mun san su, tare muke da su, abokanmu ne wasu a cikinsu. Haka na yan rep, mu na arewa na miya ko ina yawa. Ba za ka ji ɗan arewa maso yamma ko ɗan arewa sanatocin rep ɗin arewa maso yamma, rep ɗin arewa maso gaba ko ta tsakiya, ba za ka ji wani ya yunkura don ya kai wani abu area su ba, ko kuma su haƙura su haɗa duk gaba ɗaya na arewa su tallafawa na gabas, na gabas su kuma abu ya taso na yamma, su kuma gaba ɗaya su taimaka na yamma, na tsakiya in abu ya taso musu su ma a tare a tallafa na tsakiyar. Su ba ruwansu, kowa ya sa ya hau wannan matsayi shi baya da wani lissafi ko tunani me zai yi don haɗa kan mutane, me zai yi don samar da don wayar da kan mutane, me zai yi don samar da mutane sana'a, me zai yi don ya zama akwai zumunci da alaka da shi da mutanen area da ya fito. Ko da ya fi so sai harka da manya, amma za ka ga har ya zo ya koma ba wasu manyan dattawa, ba wasu manyan sarakai ɓangarensa, ba wasu manyan mutane da zai magana su don haɗa shawara ɗaya ya ɗau ƙarfi ya koma, sai kawai nasu abu suke yi. To ina munna waje ɗaya waje biyu nake da su kakansu, shi wannan da yake ba shi muka zo ba, ba faɗa ba sai da muka zo shi ne zan faɗi ra'ayina. Saboda haka muna kira ga wa'annan shugaban ƙasa in na arewa ne, shugaban ƙasa in na arewa ne, mataimakin ƙasa in na arewa ne, sanatoci in na arewa ne, yan rep haka, gwamnoni haka, ku taru ku kinza mana arewa, ku dinga meeting a tsakaninku, ko da meeting ɗin tsakar dare ne. Su wayancan su ma meeting ɗin suke yan wancan gefe da gefen, ko an yi gulma an zo an gaya muku ba kwa komai ku daga ɓangaren ku yi, ko da an ɗau gulma an kai musu, su ba sa yi, su ma suna yi nasu. Ya kamata a ce wayannan su haɗe kansu Shugaban ƙasa na arewa ne, mataimakin na arewa ne, sanata na arewa ne, rep na arewa ne, gwamna na arewa ne, su tare su zama suna da wani haɗi mai ƙarfi wanda zai zama duk abin da suka dirfafa da ya shafi arewa, gwamnatin tarayya ko ta waye ta zo dole sai ta yi. Amma ba sa yi, ba sa yi. Kowanne yana neman kujerar da shugaban ƙasa zai ja shi a jiki ya bashi, ya ja shi ya zama ɗan lele. Ba sa ganin arewa ce 'yan lele ta kamata ta zama 'yan lele. Saboda haka wannan abu da 'yan boko da 'yan siyasa, sai kun dawo daga wancan abin da kuke yi. Kana permanent secretary ka shekara 15, 20, amma kana gindin inda ake baza abu, amma har abin nan ya baje ya ƙare, wani permanent secretary din za ga bai da kowane tunani ya yi don ya taimaka ƙauyensu ko local government ɗinsu ko kuma state ɗinsu ko kuma arewa. Haka za ga mutane yana ana ta dariya, ana ta murna, ana aiwa da kaza kaza. Ku kuma manya da zai zo wajen ku, ba ku gaya musu karatun baya, ba ku gaya musu gaskiya. Kowanne in aka zo wajensa gani yake gaisuwar nan da aka zo aka yi murmushi, aka zo aka ji ƙanshin turare, ana jin wannan ne kawai ya isa. Saboda haka da mu da shekarun mai fara yin gaba, ko mutum in ka faɗa man magana tashi zai da gudu, ko mutum in ka faɗa man magana baƙar magana zai gaya ma. Ka gaya mutum gaskiya, in ya ji ta shi za ta yi wa amfani, in bai ji ta ba wata ran za ka gan shi tsamo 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 tsamo, wata ran za ka gan shi kamar kaza ta shige da ruwa, tsamo tsamo za a gani. Ina rabe rabe yana neman mutane sun shaida shi, sannan kamanninsa ma sun bar shi wanda na daraja. Saboda haka da mu 'yan kasuwa, mu namu illar idan aka ce wani abu ya taso, ko za a ƙara ma'aikata kuɗi, ko kuma abu ya yanke, ko kuma abu, to mu ma duk irin wannan masifar da bala'i ba za ta kai mu ko ina. Wannan dole sai mun sauke, da muka sauke 'yan boko, muka sauke 'yan siyasa, to mu 'yan kasuwa da muke tsakanin jama'a muna gudanar da ayyuka, ai mu ne gwamnati ta biyu, tunda kowa tare yake da mu, ko manomi ne ɗan kasuwa ne. To mu ma wani mutane, wani jinsi ne na jama'a wanda za su iya tallafawa wajen haɗin kan arewa gabaki ɗaya. To a nan ina kira gabaki ɗayanmu, wayannan group da na lissafa guda uku, da 'yan siyasa, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, mu ukun nan, to gaba ɗayan jama'a mu muka haɗu muka zama kamar wani keji na jama'a. Sai mutane a keji, amma ba ma tausaya musu, ko ba ma kula da yadda ya kamata abin da zai ita ta haɗa ma matsayin keji. Ina roƙonmu da Allah da Annabi, kowaye mutum ɗan arewa wanda yake wani ne shi, a haɗu wannan sabon shugabanci na ainihin Walin Dutse Bashir Dalhatu, a ba shi gudunmawa da goyon baya 100%, domin ana gefe fa ana ta mana dariya. Mun kama wuta bal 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 bal. Ita kanta wannan ƙungiya da Allah zai sa abin da ta faɗa za ta iya, da Allah zai ba ta ikon iya shi, to ita ce fa kawai ta kashe wutar da ta kama arewa bal bal bal. Kuma
Shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ta ɓangaren dakta an samu tangarɗar na'ura, amma na san a yanzu dakta yana tare da mu. Na'am dakta, muna tare da kai.
Amma sai ya zama dole mun ba wannan ƙungiya haɗin kai, mun kuma ja kunnenta ta rabu da siyasa, kar ta ɗauki gefe, kar ta ɗauki kowa. Ita ko siyasa 100 ce a Najeriya, in dai kai ɗan arewa ne, mutum ya ajiye siyasarsa kawai ya zo a yi ta arewa kawai. Ya za a yi arewa ta dawo cikin hankalinta? Ya za a yi arewa ta dawo cikin hankalinta? Saboda haka muna kira ga sabon shugaban nan Mutum ne wanda na san shi, mun yi aiki a kwamitoci daban-daban. Kwamitocin ma da yawa da muke aiki, shi ne shugabannin kwamitocin. To amma na san halin, mutum ne jajirtacce, mutum ne tsayayye, mutum ne wanda yake a fagen siyasar Najeriya kusan shekara 40 tun yana matashi kowa ya san Bashir Dalhatu, amma ba san shi da hayaniya ko rigima ko karambani ba. Jantin za ka ga duk inda yake sai an nemo shi a ɗora shi akan wani jagoranci. To idan muka haɗa kai, muka aje siyasa ta neman mukami, muka ajiye boko na girman kai na kaɗan daga cikin masu girman kan, ka a ce juna haɗa na zage su, muka ajiye zalunci irin namu na 'yan kasuwa kaɗan daga cikin mu a zaliman, mu ba da haɗin kai da goyon baya, na tabbata insha Allahu rabbi in dai an kaucewa hanya ta shugabannin ƙungiyar na baya, to in Allah ya so ya yarda za a samu nasara. Dan matsalar da muka samu a ƙungiyar da aka samu na baya, a gafarce ni, ni ba zagin su nake ba, san su nake, mutane na ne. Wato fahimta, in ji wani malami na cewa wai fahimta fuska, inda ka fahimci abu sai ga kamar shi ne. Kamar misali, kai ɗan arewa ne, sai ka samu shugaban ƙasa ɗan arewa, sai ya zama duk shawara da kake so za ka bashi, in ka je masa da ƙarfi ko ka je masa da gagagaga, sai ya zama ka ga kamar bai ɗauka ko ya yi amfani da ita ba. To da ka samu shugaba ɗan arewa wanda ya musu irin wannan dagiya, kamar shi ma yana da ra'ayi, su masa ra'ayi, sai zama maimakon su ga ta ina za a ba warware ra'ayi, na san sun yi ƙoƙarin haka a tafi tare, sai ya zama na kaman ƙungiyar sai zama kaman ta ɗan koma wannan da ya musu tauri, ta ɗan koma ba.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Tattaunawa wuri tana zuwa ne kai tsaye tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda muke tattauna da shi ta manhajan Skype. Ga dakta nan da ci gaba da wato fashin baki. Na'am dakta, tare da fatan kana da mu. Na'am, muna tare da kai dakta. To har yanzu dai dakta bai samu dawa ba a daidai wannan lokaci, a duk da ma dai lokaci ya fara hararo mu. Nan ba da jimawa ba za mu wato a je hutun wato rabin lokaci wanda za mu dan numfasa. Dakta yana fashin baki ne dangane da batun maganan a tsamo arewacin Najeriya daga halin da ta tsinci kanta na rashin tsaro, rashin ilimi, yunwa, talauci da dai makamantansu. Duka anan dakta ya ɗaura alhakin kan wato shahararrun 'yan boko, 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa. Tare da fatan dakta yana tare da ma daidai lokaci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am dakta, za ka iya ci gaba. Na'am, eh.
Wato ai baka sani ba.
Na'am.
Sai na faɗi laifin mutum uku. Na mance ɗaya mai laifin.
Na'am.
Faɗa?
Eh.
Ba zan yi laifin daga nan.
Na'am, bismillah.
Da ƙwararrun 'yan jarida 'yan arewa. An muna da ƙwararrun arewa. To su ma suna cikin wannan 'yan boko ko 'yan kasuwa ko kuma 'yan siyasa da suka kashe arewa.
Na'am.
Su ma za su da wata gudunmawa. Ƙwararrun 'yan takarda, 'yan jarida, yawa. Ƙwararrun 'yan jarida su ai su kamar su madubi ne. Madubin dubawa fa. Kuma su kamar a ce masu kiwo ne. Idan suka ga wani zai fandare dan wani waje, su je su raba su koro su ce mai gida fa ka bar hanya, dawo ga hanyar da ya kamata. Su ma ba sa yi. Su ma yadda ake yayyaga arewa da mu yan kasuwa da muke yaga ta saboda ƙwarar jama'ar da wasu daga cikinmu da ake yi suke yi, da su yan jarida wasu daga cikinsu saboda yadda ake tattaka arewa na yayyaga ta, da yan bokon da yan siyasar, ba mai wani abu. Wani ɗan siyasar ma kuɗi za a bashi a ce ya je ya raya inda ya fito, wallahi talla sai a ba wani kuɗin irin wannan kuɗin, sai a ba wani kuɗin sau 5 bai je ya yi ko sau ɗaya ba. To ya Allah, ai Arewar mu yi maganin abin da muke cewa za mu yi. Ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Illa iyaka wannan yanayi da muke ciki, mu yi karatu na musamman. Jama'a Arewa, 95, 80% ɗinmu ko 85% ɗinmu musulmi ne mu, muna da Ƙur'ani. Kuma 85% ɗin nan muna da hadisan Annabi da ya yi rayuwa, yadda sahabbansa suka yi rayuwa, yadda tabi'ai suka yi rayuwa, tabi'i tabi'in suka yi rayuwa, muna da su. Me yasa za mu zama wasarere? Me yasa za mu barkace? Ka gani na kake gani na ina shugabancin jama'a na 'yan kasuwa, ba aiki na bane, bai kamata ce ina cikin wannan aikin ba. Amma saboda zafin kishi da mutane suka nemi in yi, na yi. Idan kuna so ku ji tarihi na na yadda na kawo kasuwanci gyara, na kawo kasuwanci abebai, wata ran ku bani fili kawai nawa ne yadda na yi rayuwata ta kasuwanci, ku ji labari, ku ji yadda.
Sai ran da dakta ya zo shi Abuja za a yi wannan tattauna ta musamman. An yi wannan alkawari insha Allah.
Alkawari in Allah, na yi alkawari in Allah da na zo insha Allah.
To wannan haka Na'am.
Saboda haka.
To dakta, kafin nan, na'am. To na ga dakta Kamar yana ci gaba da zance, na'am.
Yan jarida, dan Allah.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna na take kasancewa. A yanzu za mu tsallaka mu shiga mu kalli menene ra'ayin dakta dangane da ƙarin man fetur da aka samu, wanda ya jefa 'yan kasuwa da kuma 'yan ƙasa cikin wani hali wanda da can ba a gama da jin raɗaɗin wancan ba, kuma ga wani sabon, wato sabon wani raunin ya ƙara zuwa. Dakta, me zai iya cewa kai?
Na'am. Eh, abin da zan iya cewa, ne wa 'yan jarida aski ka bani na ƙara yau ya zo gaba. Aski ya zo gaba goshi.
Na'am.
Ko zafi ka ji.
To wannan haka yake, masu kallon mu, yau da dakta ya yau da 'yan jarida yake. Na'am. To wannan haka yake, a wannan ra'ayin dakta kenan muke so mu ji dangane da, kuma za mu ƙara karkata da ɓangaren ɗaya ɓangaren da mu ji menene ra'ayinsa dangane da turka-turkan da ya ci ya cinyewa dangane da wannan matatar man Dangote da NNPC, wanda duk da can baya an yi shi, yanzu kuma gashi nan ana ci gaba da yin sa a yanzu, wanda da abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Amma dai dakta, bari mu je mu fara da batun maganan ƙarin man fetur, kafin nan kuma dakta ya taɓa mana batun turka-turkan Aliko Dangote.
To, a bari mu kawo fahimtar mu da sha'anin man fetur. Fahimta man fetur, ni ba na zagin wannan gwamnati. Ni duk gwamnatin da ta zo ina yabanta, ina son ta, ba na zagi, sai dai in kawo shawarwari. Ko mutanen gwamnatin sun ji haushi, ku yi haƙuri, ba gwamnatin da ke ɓatawa ba. Wannan turka-turkar man fetur da ta ɗau ƙarfi, jama'a a yi min haƙuri, na ɗora nauyinta kan shugaban ƙasa da kuma 'yan siyasanmu na Arewa da kuma 'yan bokonmu na Arewa. Duk fitar da shugaban ƙasa yake zuwa ƙasashen duniya, nemo fa masu zuba hannun jari yake zuwa su zo su gina mana Najeriya. Wallahi tallahi sai an ɗauko masu sa hannun jari 40 ba su kai matatan nan ta Dangote ba. 40 ba su kai matatan nan ta Dangote ba, jarin da za su kawo da ci gaban da za su kawo ƙasa da komai da za su kawo ƙasa. To ana abin da yasa nake ganin ni laifin shugaban ƙasa. Ai Najeriya ga baki ɗaya tasa ce. Ba a magana wani NNPC, ba a magana wani ɗan sun shigo daga baya, har Dangoten ma na shugaban ƙasa ne. Ya za a kana kallo jama'ar ka ta Najeriya kan wa'yansu turka-turka, kai shugaba baka je ka warware ta, ka kawo sassauci, abin ya tafi ko da zuwa wani ɗan lokaci ne mutane su samu sassauci. Bambancin wannan tsada da aka bari ba a yi sati 3 ba kuma wata tsadar ta zo. Ai shugaban ƙasa, ai jama'a ka ce masu shan man nan, ya kamata ka shiga wannan turka-turka, ka shiga wannan turka-turka. Wa'anda suke da matsaltsalu a kan matatar ta Dangote, wa'anda suke ɗiban man Najeriya Su kai shi waje a tace shi, a ninka kuɗin, a dawo wa Najeriya da shi. Wani jirgin ma ba a sauke shi, na sha faɗa, ya ɗauki tan 60,000, amma da ya zo tekun Najeriya an kara shi, sai a mai da shi wata ƙasar a ji a sai da shi. Ban ce su duka ne suke yi ba, amma akwai masu yin wannan. Saboda haka, mai girma shugaban ƙasa, wannan matata da Allah ya kawo mana ita, ai wani ruwan sanyi ne ya kawo tattalin arzikin Najeriya, kuma wani ruwan sanyi ne ya kawo 'yan Najeriya da al'amari ya zama komai sai da dala. To tun da yanzu mai girma shugaban ƙasa ka yarda za ka siyar da man fetur ɗinka da naira, shi ma ka yarda Dangote zai siyar da naira, don me kuma wa'yansu daban waɗanda suka saba fidda man da suna cin riba goma tumfuna man, aka ce man da suke fitarwa ma ya fi wanda Najeriya take abin nan da shi take fitarwa miliyan 1.200, an ce ana fitar da ganga ta fi miliyan 1 da wani abu. Dan me tun da abu ya dawo gida an daina amfani da dala, ga manya komai na naira, me kuma ya jawo tsawwala wannan tsada an ƙari? Babu mahallin ƙarin nan, babu mahallin ƙarin nan. Muna kira a adalci da jagoranci irin na shugaban ƙasa, wannan ƙari da aka ɗora ya shiga laifin na NNPC ne, laifin na Aliko ne, laifin na dillalan man ne, duk inda laifin yake shi zai je ya gyara ya warware. Da farko ma in ba dan NNPC sun karyata ba, ai da ca aka yi duk man Dangoten ma su za su siya, sannan mutane su siya hannunsu, ba hannun Dangoten ba. Amma kwanaki na je sun karyata, sun ce a ai ba sun ce duka ba, waɗansu za su iya siya hannun Dangote. To a nan dai ba za a tattara komai a mai da shi wajen shugaban ƙasa. Idan aka ce 'ya'yanka gaba ɗaya sun harge suna faɗa, za a kawo zazzafar rashin fahimta a tsakanin dukkanin mutanen ba su fi mutum 200 ba, kuma wannan rashin fahimta za ta jawo wa mutum miliyan 200 da wani abu rashin daɗi. Ai shugaban ƙasa ya kamata ka shiga ka nuna Najeriya taka ce, kama nuna Najeriya ba ta da buƙatar komai, manta da aka siya a biya ta kawai. Su wani haraji, su wani nauyi, su wani meye, duka cire dan dai a samu salama, a sami yabo. Mu shugaban ƙasa kowane iri ne, ko daga wani ɓangare ko addini yake, ba ma son mu ji ana ta Allah wadai, ana ta Allah ya isa. In ana Allah ya isa, duk mutumin kirki ana shugabanni zagi ko bakan magana ko Allah ya isa, ina jin ciwo a ransa, dan abin da ya kamata a yi ba haka ya kamata a yi shi ba. Saboda haka a nan a taƙaice ina kira ga shugaban ƙasa da fada shugaban ƙasa su shiga kan cewar shi wani abu, da sanatoci da mataimakin shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan rep da gwamnati, ku shiga cikin maganan nan, ku matsa shugaban ƙasa ya yi wani abu a kai. Gidan man nan da aka gina, tsananin kishin ƙasa na ɗan arewa, na ɗan arewa da kullum gani yake da kowa da kowa ɗaya ne, bai da wani gilli a zuciyarsa, bai da wani tsammanin za a samu wani sharri daga baya, yasa yake ɗaukar Najeriya ko ina ɗaya ne. Ya je ya sa ma'aikatarsa a can, ya je ya sa ma'aikatarsa a can. To mu da muke cikin gwamnati sai mu zama mayakansa, domin ɗan arewa ne, ɗan arewa ne, kakansa, kakan kakansa ɗan arewa ne, ka gani? Kuma su tun asalin asalinsu arewa ta dogara da su akan abubuwa da yawa tun daga kakannin kakanninsa har zuwa yau. To don menene za mu bari a yi ta bal da shi, NNPC suna neman su rinjaye shi? Rashin magana irin ta shi Aliko Dangote, sai fa da ya fito ya ce jama'a abin fa ya zama mafiya, abin fa ya zama mafiya. Za a kira sallah ko ba komai?
Na'am.
In ci gaba?
Muna tare da kai, Dakta. Eh, bismillah, ci gaba. Na'am.
Wa duk da rashin magana irin ta Aliko Dangote, sai da ya fito ya ce abin fa ya zama mafiya. Kuma duk mai shekaru 50 abin da ya sama ya san me mafiya. Duk inda ka ji an ce mafiya, su ƙoƙarin su ko dai su kifar da gwamnati ko su kifar da duk wani abin da aka yi don ci gaban ƙasa. Kenan kaga da ya daga murya yayi wannan, ya so duk duniya ta shigo cikin zancen, balle 'yan Najeriya, balle mu 'yan arewa. Ko vice president sai ko lalle ne Ka ga me za a ƙara kyautata maganar nan. Sanatoci, ku haɗu, ku haɗa kanku duk na arewa, ku fito ku jajirce. Wahala da ake sha a Najeriya, mu a arewa mun fi kowa shanta, mun fi kowa shanta. Ka gani? Rep kuma ku fito ku jajirce, mun fi su yawa, mun fi su komai. Me amfani da yawa? Ya za a yi yawan mu ya zama tsintsiya ba shara? Ya kamata abin da yake damun mu idan ya fito ɗayan mu, a tare a rufa wa abin, in dai na gaskiya ne. In Aliko zai rashin gaskiya, wannan mutane da na lissafa su tare su rufan masa. Idan gwamnati za ta yi rashin gaskiya, a tare a rufa wa gwamnati, sai an kawo matsala, an daidaita al'amura suna tafiya. Amma sai kuka ake, sai ihu, tun ana nishi har aka dawo daga nishi aka koma kuka, daga kuka aka koma ihu, har murya tana neman dashewa. Haba 'yan arewa, haba 'yan arewa, 'yan siyasa arewa, 'yan bokon arewa, 'yan kasuwa arewa, 'yan jaridun arewa, ina muke ne? Ina muke ne da za mu bari ana ta tamola da mutumin mu a filin yaƙi kuma ba kan gaskiya ba? Ba fito mun fito mun nuna wa ba mu yarda da wannan abin da ake yi ba. Saboda haka muna kira ga mai girma shugaban kasa, kuma muna kira ga waɗannan mutane da muka lissafa. Shi kansa shugaban kasa a yana sarawa, yana duba bakin gatari ne. In ya saki wata regamas, ba pressure ce ta sa ya saki ba, kuma waɗansu ne za su zage su ce kaza kaza. Amma in ku abin da ya dama ko ya damu ɗanku kuka fito da pressure akan shugaban kasa, to ya samu damar da zai iya yi amfani da wannan damar ya shiga ya sauke abin, ya zama komai ya dawo ƙasa. To duba ma yi, sai dai mun zauna mutum biyu a zuwa na hira, mutum uku a zuwa na hira, waɗansu suna tare da wayannan, wayansu suna tare da wayannan. Arewa, arewa za fa a yi mana dariya. Mu kan mun kusa tafiya mu ba arewa, ba ma arewa ba, Najeriya ma mu bata. Ka gani? Saboda haka ku masu tasowa ya kamata ku san fa irin gudunmuwa da za ku dinga ba arewa. Ku sani, ku sani, can suna can fa suna ikon ƙoƙarin su kudu maso yamma. Kuna ji kwanaki suka fito ƙarara suka ce su ba su hamayya da shugaban ƙasa, shi duk abin da ya yi suna goyon bayansa. Kuna gani ba haka suka faɗa. Su yanzu ba sa buƙatar mazancen ɓallewa. To hali ne na 'yan siyasa kudu na ƙoƙarin gina area da suke. Obasanjo a arewa aka yi ma komai, amma daga baya 'yan kudu maso yamma suka taru suka ba da ƙarfinsu da shi. Me ya yi a ƙarshe mulkinsa na biyu? Tace duk wani abin da zai a Najeriya ya je ya yi a ƙasarsu. Su ma wayannan ɗan arewa ne suka zaɓi Tinubu, mu muke sassa kuma mu muka zaɓe shi, ‘yan arewa ne suka zaɓe shi. Amma kaji sun dawo da wani lallami, mu yanzu mu duk abin da Tinubu ya yi daidai ne, mu yanzu muna so kaza kaza. Tinubu ya zo wajensu da daddare, suka kore shi fata-fata, sai da suka bari har aka cinye Legas a wajen zaɓen abin nan. Ka gani? A wajen zaɓen shugaban kasa. Kuma yanzu sun lallabo, suna son su rarrashe su ja shi a jiki, shi ma duk inda ya samu dama ya kalmasa arzikin Najeriya ya koma wurin su can. Haba yan arewa, me muke yi ne? Mu mu zama ban san me zan lissafa ba. Dan mata ba dama ka ce kaman mata, dan a matan ma akwai mazaje, matan ma akwai mazaje. Saboda haka mu yan arewa, kuɗin nan da lissafa, laifin fa duk yana kanmu. Mu dawo zancen man nan, wallahi muka haɗa kanmu muka rufa wa shugaban ƙasa, ba sai an yi zanga-zanga ba. Mu kanmu muka haɗu, Allah ba za ya sati biyu ba, duk abin da muke so a arewa shugaban ƙasa zai yi. An jinjingine manyan ayyukanmu, an jinjingine su waɗanda su ne za su raya arewa, waɗanda su ne ko da ma an yi araba araba za mu tsira, gafiya za ta tsira da na bakinta. An jingine irin wayannan, an jingine duk sanatoci ana gani, yan rep ana gani, gwamnoni ana gani, ga rigingimin nan ana yi, duk an zura ido ana gani. Ka gani? Saboda haka muna roƙon Allah ya sa hankalin shugaban ƙasa ya juyo ya karkato yadda zai zama na cewar a wannan ƙari da ake ƙoƙarin yi. To jama'a fa yanzu in ka raba ta kashe uku, akwai na tsakiya, akwai na can sama, to na ƙasa fa abubuwa da yawa sun fara gagararsa. Yanzu na ƙasa Saboda tsananin abubuwa. In kace na ƙasa da ba komai, na ƙasa ba da abin da ya wuce biredi. To yanzu na ƙasa biredi ya fi ƙarfinsa. Yanzu na ƙasa cefane mai kyau ya fi ƙarfinsa. Yanzu na ƙasa masara ma ta fi ƙarfinsa. Za ka ga a hankali mutane abubuwa da yawa yana fin ƙarfinsu, har kuma dawo na tsakiyar medium din. Su ma kansu medium din suna cikin wannan talala. Haba, haba yan arewa, wannan fa da kuke ji duk wannan takunkumi, mu fa mu muka siya, mu muka biya. Inda za ka je talla da na bi sallah, an yi sallah da ni.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, wanda za mu dan je hutun rabin lokaci na 'yan mintuna 2, wanda kuma nan ba da jima ba za mu dawo. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattaunawa na take kasance tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda muke tattaunawa da shi ta manhajan Skype daga jihar Kano. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Faɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu Suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a daidai wannan lokaci a za mu daura daga inda muka tsaya, inda muka dawo. A halin yanzu dai dakta na sanya kintsa ya je kuma ya yi saukar da ibada kamar da aka saba. Dakta, barkamu da dawowa.
Barkan ka dai Abdul, kuma barkan
Na to lalle barkamu dai kan don muna da yawa sosai. Na'am. To a dakta, bari mu leƙa jihar Maiduguri, jihar Borno ta Maiduguri, mu je mu kalli ibtila'in da yake faruwa na ambaliyar ruwa da aka samu, wanda yawanci 'yan kasuwa na ji sun fara kuka dangane da wannan al'amari. Me dakta zai iya faɗi akan haka?
La haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Babu shakka Maiduguri sun haɗu da babban ibtila'i na ambaliyar ruwa wanda muke roƙon Allah duk jihohinmu Allah ka raba mu da waɗannan ambaliya mai ƙarfi. Saboda bana Allah ya ba da albarkar ruwan sama mai yawa a arewacin Najeriya. Mu manoma ne wa ya ambaliyar ruwa da ta faru a Maiduguri ambaliyar ruwa ce mai tashin hankali, domin ambaliyar ruwa ce wacce take halaka mutane, halaka dukiyoyi, halaka komai, domin ambaliya ce ta ba zato ba tsammani. Ambaliyar ruwa iri biyu ce. Akwai ambaliyar ruwa, ruwa ne yake ta taruwa, yana ta taruwa, yana ta taruwa, ina ƙoƙarin shigowa garinku, wani lokacin sai ya shigo, wani lokacin ya wuce ba bai shigo ba. Amma irin wannan ambaliyar ruwan an ce dam ne ya fashe.
Na'am.
An ce dam ɗin nan ko in ya fashe, ai inda da aka yi awa ɗaya duk inda yake so ruwan ya kai.
Zai tafi.
Kuma duk inda yake shi dam ma a taƙaice ɗaukar makamin yaƙi. Misali, Koriya ta Kudu ta Koriya ta Arewa. An ce dam ne su ta kudu, su ta arewa suna sama da ta kudu. An ce dam ne ya raba tsakaninsu. Aka ce ba sai sun buga bindiga ko ɗaya ban faɗa ya tashi. Dam ɗin nan kawai za su fasa gaba ɗaya ya je mamaye Koriya ta Kudu. Nan wato yanda yake In ya fashe, haɗarinsa mutum baya iya control ɗinsa. Kuma inda ake samun fashewar dam, in ba dan kan na faɗin maganar da ba ni da ilimi a kanta ba, amma tunanina yana kaiwa saboda ni manomi ne. In faɗe ta ba za ta iya ji ba?
Na'am, za mu iya sauraron ta insha Allah.
Eh, ba a wajen ka nake gudun laifin ba, masu aikin.
Na'am.
To matsalar da take su masu dam, Allah ya saka musu da alheri. Da inda mai aikin dam yake, Allah ya biya shi. Akwai abin da ilimin su yake nuna musu, sai suke aiki da shi. Ilimi wani lokacin knowledge menene kenan? Ni ba ɗan boko ba ne. Knowledge tunani kenan ko me?
Na'am, yana nufin ilimi.
Ilimi na ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ko?
Eh.
Wani lokacin sai ka ga abin da mutane suka shirya, injiniyoyinsa ko likitocinsa, sai Allah ya kawo kuma wani ilimi na ƙwaƙwalwa da zai iya shiga cikin wannan ilimin ya ba da shawara. Alhaji, masu yanda suke yi masu dam, lokacin da aka fara ruwa, masana za su ce, "Kai, bana za a samu ruwa mai yawa."
Kwarai da gaske.
To kowane dam ina da limit, in ya sha iya wannan ruwan, akwai kuma limit ɗin da zai iya zarcewa. To daga wannan limit ɗin da ya zarce, shi ma akwai alamar da in ba a rage shi ba to zai karye. Mabuta masu aikin dam za su ga an fara ruwa. Idan suka ga an fara ruwa, sai ruwan ya shigo dam ɗin sun ɗebi limit ɗin da suke so, sai su saurara sai ya tafi wancan extra ɗin. Ita kanta extra ɗin akwai alamar da in ya wuce wannan extra, dam ɗin zai iya fashewa. To so da yawa saboda tsoron kar su rage ruwan da wuri kuma damuna ba ta yi tsawo ba, dam ɗin ya zama bai da ruwa. So da yawa sai su risk su ce su ruwan nan sai sun ɗebe shi yadda suke so. To so da dama in dam ɗin ya cika suka zai karye, wanda zai sake shi a kwana 3 sai sun rage ruwan da suke so ya dawo gejin da suke so. To me yasa idan aka ga ruwan ya kusa kaiwa wajen ko ya kai inda kuke so, ba za ku rage shi ya dinga fita da kaɗan da kaɗan ba? Yadda zai zama na cewa ya wuce gejin da kuke so amma da kaɗan. Amma kar a bar shi yana ta tumbatsa, yana ta tumbatsa, maimakon a dinga rage shi, a sati 2 ana rage shi ko a kwana 7 ana rage shi, to bai ma karye ba, masu ragewa da sun ga alamar ya kai zai karye sai su buɗe wannan abun. A kwana 3 sai ka ji dam ya jawo ambaliyar ruwa wacce ba za a iya maganinta ba. To irin wannan ambaliyar ruwa takan zo da sauƙi, sai dai ta ci gidaje, ta ɗan ci mutane kaɗan, ta cinye gonaki, kuma ruwan ya wuce ya tafi Chadi. Mu ɓangaren mu dai namu Chadi yake tafiya.
Na'am.
Su wayannan wanda suke cewa bari dai mu ga abin da Allah zai yi, har sai ya kai limit ɗin da in ba su buɗe ya shi fita ba, to fa karyewa zai. To irin wannan karyewar ita ce ta sa Maiduguri. Shi ko dam in ya karye, ba a san iya dabbobin da, ba a san iya mutanen da zai ci ba ya halaka, ba a san iyaka dabbobin da zai ci ba, ba a san iya gonakin da zai ci ba, ba a san iya gidajen jama'a da zai ci. Domin shi duk inda ya taho muku a awa 1 ya gama da ku ya wuce. To amma inda a ce wannan zancen ba jahiltar aikin dam ne ba, to ni da ɗan aikin dam ɗin ne, idan ruwa ya kai gejin da dam ɗina yake so, sai in bar shi. In an bani mita 1 a sama ko an bani mita 2 a sama, sai in bar shi ya ƙara rabin mita da abin da dam ɗina yake so. Sai in tafi da shi a hankali, ni dai da kula da inda ni control da sai da shi inda nake so. Ba sai ya kai matsayar da an ga zai karya a kwance shi a kwana 2 fita zai halaka mutane da gonakinsu ba. Ba sai ya kai ga kuma ya karya ba. In ya karya nan, to fa wannan gabaki ɗaya duk arzikin da yake cikin dam ɗin gaba ɗaya.
Na'am. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tattaunawa da take kasancewa tare da wato Dr. Bature Abdulaziz, Dakta, muna tare da kai a daidai wannan lokaci. Na'am, to wannan kenan. To za ku ga wasu muhimman batutuwa da muke ta tattauna, musamman akan ita wannan fashewar dam da aka samu daga jihar Maiduguri da kuma irin wasu asara da aka yi a daidai wannan lokaci, wanda har zuwa yanzu ba gama tattara irin alƙaluman da shi wannan barna ya haifar a jihar Borno ba. To tare da fatan dakta ya sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Mutum da 'yan kasuwa da kuma wanda dangi ne, sai da muka yi musu jaje da safen nan akan irin ambaliyar ruwan. Kowanne kawai jaje sai ce ni a gidana bai samu ba, mutanen wajena, mutanen 'yan uwa duk sun taho gidana sun taru kaza kaza. To wannan abu Allah ne, kuma Allah ka kawo sauƙi a cikinsa, tunda ruwan da ya mamaya insha Allahu rabbi ya kai 'yan kwanaki zai fita, wanda kuma ya samu gurbi ba fa zai fita ba. Saboda haka muna addu'a masu aikin dam, ba koya muku aiki za a yi ba, ba mu ba mu da ilimin ma abun, amma muna da hangen nesa, wanda hangen nesa nan kuma kuka ƙara shi akan ilimin, lalle ne za a samu sauƙi. Amma za ka ga ko rage tashi ba sa rage shi, sai damuna ruwa yayi ruwa a banza ma ruwa yana cin daji, sannan sai bari mu rage, sai a kwana 2 sai za su rage, ya haɗu da na dajin nan, ya haɗu da ina, gaba ɗaya sai ga ambaliyar ruwa gaba ɗaya ta ci gonaki, ta ci mutane, ta ci dabbobi, ta ci gashi nan. Amma inda za su ɗauki matakin ragewa, abin da za a rage shi a kwana 2, a ɗau masacin sati 2 yana fita, maimakon ya dinga fita, misali, maimakon ya dinga fita da faɗin mita 10 lokaci ɗaya, to amma kwa sati 2 ɗauka su rage shi ya dinga fita da faɗin mita 2, ya yi sati 2 ana yi, sai ga ruwan yana zuwa bai haukata wanda ya samu na damuna ba, bai haukata na koguna ba, sai ga ruwan yana tafiya yadda ya kamata ya tafi. Yanzu ka ga misali, a na san ba ka saurin zagin kada, kai kuma kana cikin ruwa, ko za ka zagi kada? Bari sai ka yanzu ka Jigawa, gwamnatin Jigawa, Kano State, kana ce ina gida ba gida ba, kuma na yabo shi. Sai ya ɗebo motocin aiki, irin escalator take mai hannun nan kamar na abu.
Eh, escalator.
Ya ɗebo sababbi manya-manyan quality, duk inda hanyar ruwan nan yake da kansa yake zuwa, duk sati sai ya kai ziyara, yake zuwa na yashe wuraren da suke kawo gadrama, ruwan yake tafiya. In ya ruwa ne fa yake towa tun daga sauran jihohin nan na Katsina, Kaduna, ina ya taho ya wuce fita, ka gani. Amma tun da can Hadeja kusan nan ne kusan mafitan ƙarshe, a taƙaice ya sa aka yashe su tas. Akwai wata ciyawa da take tsare ruwan, ta hana ruwan tafiya, ya sa aka dinga yanke ta, aka dinga yanke ta har tsawon fiye da kilo 30. Yanzu kaji an samu ambaliyar ruwa a Jigawa State, amma da ba a yi wannan aikin ba, wallahi da sai ta ninka sau 10. Ba murna muke ba, ba murna muke ba. Sai ya zama maƙotan Jigawa ta ɓangaren Yobe State, tun daga kafin Guru har zuwa Guru, har zuwa wannan
Mai gatari.
Gari wanda ake kai mutane. Eh?
Na mai gatari kake magana?
Eh, in za a yi musu ɗauri mai zafi. Hawa ni mace. Eh, na mace sunan garin nan za a kai yaron mu kwanaki za a kai shi makaranta ba. To sai an kai mutum can, ai ruwan yana can yana musu ɓanna, kuma ya ci gaba da yi a Yobe, ya tafi yanzu in ta ɗauro ya tafi ya faɗa tafkin Chadi. To gwamnoni, shi kansa gwamnan Yobe, inda na Jigawa ya tsaya a yasa, to tun da can ruwan ya yi gangara ce, muna kira mai Yobe, in Allah ya kai mu shekara rani ta yi, shi ma ya ɗauko irin wayannan kayan aiki. Kayan aiki ba ɗaya ba, ba biyu ba, a ɗebo su a zuba su a daji, a yi ta yasa hanyar ruwan nan, inda ruwa ya taho, tunda mu nan Kano muna ɗan sama, ruwan ya tashi can yake gangarawa. In ya gangara, kaga su Allah ya taimaki Jigawa sun samu sauƙin mai yawa na tafiyar ruwa. To ya faɗa kan Yobe.
To muna kira ga mai girma gwamnan Yobe, in shekara ta kawo, Allah ya sa muna da rai, kamar yadda na faɗa baya, ya hayo irin wayannan duk inda yake ina buƙatar yasa, ina buƙatar cire wannan ciyawa, ya gyara wannan hanya, ruwa zai tafi har Chadi. Shi ne kawai shawarar da za mu bayar da kuma addu'a da za mu bi su, da kuma na ce in kana ruwa kar ka zagi kada, kan mun ce ruwa bai yi ɓannar da ya saba yi a Kano State da yawa ba, bai yi ɓannar da ya saba yi a Jigawa da yawa ba, ya yi musu ɓanna amma ba kamar yadda ya saba ba. Kuma inda ba a yashe hanyar ruwan ba, to da Kanan da Jigawan Allah ne san me za a yi. Saboda haka muna wa Allah godiya da ya ba mu ruwa da yawa. Muna wa Allah godiya ran da duk ka zo Kano ka sa rana a kai ka gona ka je ka.
Ai wannan gajiyar na ranar, Dakta, har yanzu gajiyar gonan yana nan ai.
Ai ba don za ka zo wannan ka ji ba da baka ya fito.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta, da wannan ansa wannan gayyata da kai da kuma lokacin da ka ba mu.
Gaskiya eh.
Na muna godiya ƙwarai da gaske, ga shi lokaci ya kawo kai.
Ya kawo?
Eh, amma dai kamar kana da minti 1 to. Na kamar kana son ka isar da sako.
Eh, to abin da nake isar da sako ina da yawa. Amma bari in dawo kanmu ‘yan kasuwa mugwaye. In dawo kanmu, ba fa duba ne, kaɗan ne daga cikinsu. In dawo kanmu ‘yan boko da ba su da wani tunani sai nasu, wa'anda sun kai kowane irin matsayi, ba sa haɗa kai, ba sa kiran mutane zo su haɗa kai. Ina kiran ga mataimakin shugaban ƙasa, mu a wajen mu arewa ai kaga wani abu ne shi a wajen mu. Muna kira ga sanato su haɗa kai da rep ɗinmu da gwamnoninmu, su dinga pressure abin da ya takura arewa, su sa a buɗe. An fara gas ɗin nan, pipe na gas da zai taho Kano, ana nan ana yi, da ana yi ana da an ƙare, tunda da ana cewa shauran wata, yanzu shekara 1 da rabi ba ƙare. Shi ne ba ƙare ba, wani abu ne muhimmi. Tone-tonen man nan da ake ta yi a arewa ake yi aka tsaya, hanyoyi da aka fara ba ƙarasa ba aka tsaya. To wayannan mutane mu haɗu gaba ɗaya da 'yan jaridu, mu rufa wa gwamnatin tarayya da godiya, muka rufa mata da godiya, mu kuma ta faɗar irin abubuwan da ake jan arewa baya. Arewa ta fi ƙarfin a ja ta baya. Arewa ita ce Najeriya, mu kuma 'yan Najeriya, musamman mutane na malamai, musamman da mutane na malamai, ai na manta da malamai, malamai musamman kuma sai kun kawo haɗin kanku, kun rabu da ɗariƙar wannan daban, ɗariƙar wannan daban, ɗariƙar kawai kun zo a matsayin ku na musulmi kuma 'yan arewa. Kar ku tara gargaza ƙasa, ku hana mutane su fahimci me ma ƙasa, sai dai ku cusa musu ra'ayin jayayya, ra'ayin fitina. Alhali duk uku nan da kaji na faɗa hanyar su ɗaya, hanya ce ta Allah, hanya ce ta Ƙur'ani, hanya ce ta hadisi.
To ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske, dakta.
Shigo a yi wannan mu'amala yadda zai ma a gina arewa. Kiristocin ma a ja su a magana jayayya ta fita kuma.
To masha Allah.
Da wannan nake ta kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah, sannan shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa da na tattauna da shi ta manhajan Skype wato na zamani, wato Dr. Bature Abdulaziz daga jihar Kano. Sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai kuma dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, na kima na fatan mu tara da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu. Tare da fatan zamani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.